Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 140. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A karo na farko AA ya ɗan ɗago ya kalle sa, sai kuma ya mai da kansa. Da ƙyar ya iya motsa leɓɓansa ya ce masa, "Waye?" AS ne ya ce masa, "Senato Bukar Kaugama." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Karo na biyu AA ya sake ɗagowa ya kalle sa, sai kuma ya cije leɓɓansa ya ce masa, "Ok, bari shi ya shigo." Sosai AS ya yi mamaki, amma bai ce komai ba, ya amsa da girmamawa ya fita. Aikinsa ya ci gaba da yi hankali kwance. Tsawon mintuna 10 aka yi knocking a ƙofar. Sai da ya mula don kansa sannan ya ba da izini aka shigo. AS ne ya fara shigowa, sai Sanato Bukar da matashin ɗansa da bai wuce shekara 26 ba. Don zai yi sa'a da AS. Tsabar wulaƙanci AA bai nuna ya san da shigowarsu ba. Har Senato ya zauna shi da ɗan nasa da kusan minti 1. Sannan ya ɗago oily fararen idanuwansa ya kalle sa. Fuska da wani munafikin murmushi. Da maganan nan tasa mai fita ciki-ciki da kasaita tamkar baya so, ya ɗan lumshe idanuwansa. Da ɗan rusunar da kansa sannan ya buɗe slowly ya ce, "Barka dai, ranka ya daɗe." Sai kuma ya kalli hannun yaron Senator Bukar ɗin da ya miƙo masa wai su gaisa. Amma AA ɗin ya watsar, bai bashi nashi ba. Wata irin fusata ce ta zo ma Senator a maƙoshinsa. Ji yake tamkar ya shaƙo AA ya kashe ya huta. Tun da ya ga bidiyo ɗin bikin aurensa da 'yar shilarsa yake jin irin wannan fusatar. Da ƙyar ya yadda da shawarar abokinsa akan ya biyo ma AA ɗin ta ƙasa. Su kuma za su dafa masa baya su ƙulla masa. Shi ma yaron ya ji zafin abin da AA ya masa na ƙin bashi hannun. Amma sai ya basar ya ce masa, "Barka da safiya." A dake AA ya amsa ciki-ciki ya ɗauke kansa. Sanata Bukar ma ya daidaita kansa, shi ma yana sakar ma AA ɗin murmushi tare da faɗin, "Fatan kana lafiya. Ka yi haƙuri na yi maka zuwan bazata har da baƙo ko?" Murmushi AA ya saki shi ma ya ce masa, "No, babu damuwa ranka ya daɗe. Ai mu 'yan kasuwa ne, mun fi son ma bazata." "Eh, haka ne kam. Don kuwa ni ma business ɗin ne ya kawo ni yanzu. Kaya muke so masu nauyi kuma. Don yaro na ke son fara irin business ɗinku. Sunansa Afif. Muna son fitaccen designing." AA da ke masa wani irin kallon ƙasan idanuwa ya murmushin gefen baki tamkar bai ji sunan yaron ba ma ya ce masa, "Ok, baka da damuwa ranka ya daɗe. Idan kuna da sample za ku iya bamu. Idan kuma mu ne za mu baku, za ku bamu kwanaki. Sai dai za ku bamu bayanan dukkan abin da kuke buƙata kayan ku su zo da shi." Da sauri Sanato Bukar ya ce masa, "Ba mu da wani sample mu a hannunmu gaskiya. Sai dai abin da muke buƙata kayan su zo da shi, wannan za mu baku." Kai kawai AA ya jinjina ya ɗauki kan waya ya kiran AS. Babu jimawa kuwa ya shigo. AA da ya mai da hankalinsa kan screen na kwamfutarsa ya ce masa, "Ka je da shi ku ƙarasa duk abin da ya dace." "Ok sir," cewar AS cike da girmamawa. Ɗan kallon Sanato Bukar ya yi fisha cikin girmamawa ya ce, "Mun gode ranka ya daɗe." Murmushin yaƙe Sanato Bukar ya, zuciyarsa na ƙuna. A ransa faɗi yake yi, "Zan yi maganinka don ubanka. Sai na ruguza wannan izzar taka ta inda baka yi zato ko tsammani ba. Sai na talauta ka har ubanka ma ta yadda za ku dawo kuna bara a kan titi." Sanato Bukar da AS na fita a ofis ɗin, AA ya dakata da aikin da yake yi. Shiru ya cikin nazari. Ya san yaron Sanato Bukar sosai. Don a yanzu su ne matasan 'yan iskan yara da ke tashi a birnin Abuja. Dama tun da ya baro gida yau yake jin girarsa ta hagu na rawa. Sannan jikinsa na bashi akwai wani abu mai girma kamar na tunkaro shi. Wannan tamkar baiwa ce da Allah ya masa. Yana da tsarta sosai. Shi yasa ko akan harkar kasuwancin nan ba da kowa yake yarda da ya hulɗa ta manyan kuɗi ba. Amma cire duk wannan batun, Sanato Bukar dama tun asali abokin Dabi ne. Daga shi har abokanansa sun jima suna masa zagon ƙasa. Tunda shugaban ƙasa ya bashi muƙamin nan. Duk da shi ya ƙi shiga sabgar su. Kowane motsinsa na akan idonsu ne.
Ga lamarin Manal da ya gifta. Dan tsaf sai da ya binkicen kai kawun Sanato ɗin akan Manal. Hatta zuwa Giru da hidimomin da ya dinga musu. Duk da yana ganin tunda ya ji ta yi aure zai iya haƙura. Amma sai dai bai yarda da wannan zuwan na Sanato Bukar ba, dole dai akwai dalilin sa. Dole akwai manufa a wannan harƙallar. Shi ma kuma dole ya bincika kafin lokaci ya ƙure masa. Sosai Manal ta sha bacci don bata farka ba sai ɗaya saura. Ta fi minti 10 shiru tana tuna abin da ya faru a daren jiya. Sai faman ɓata fuska take. Ran ta fal mamakin 'yan iska, musamman wasu da zaka gansu yara 'yan ƙananu da su. Yanzu don Allah da wannan azabar har mutum zai iya zuwa ya kai kansa. Ai dole ta ce azaba. Don ita dai a nata ganin bambancinsa da na farko kaɗan ne. Amma Didi Amal ta ce mata shi kenan ba za ta sake jin wahala ba, shi yasa ta haƙura ta sallama. Haka dai ta sakawa da kwancewarta. Har ta ji ana shirin kiran sallah sannan ta yunƙura ta miƙe da ƙyar. Duk da ba ciwo ta ji ba kuma zafi take ji kamar ranar ba, kasa zama ta yi da kyau. Don har ga Allah tana jin babu daɗi a jikinta. Ga gaɓanta na mata ciwo sosai duk da taimakon da ya bata. Wayarta ta ɗauka ta daddanna sikirim ɗin ya kawo haske. Miss call da yawa. Na Ummu, na Didi Shahida, sai na AA da suka fi na kowa yawa. Har ma da message ɗin shi. Saƙon ta buɗe ta shiru tana karantawa, fuskar tana canza yanayi zuwa na murmushi. Barka da tashi my Everbloom. Samunki a rayuwata yana faranta mini zuciya kullum. Na gode. Na gode kalma ce ta fatar baki. Sannan kuma gama gari a cikin al'umma. Amma nauyinta da ƙimarta mai daraja ce a gare mu musulmai. Domin idan Ubangiji ya mana rahama, kafin komai godiya muke fara masa. Ya kuma hore mu da mu gode wa juna a yayin kyautatawa. Na gode Manal. Irin godiyar da ba ta da adadin kintace, kin canza ni. Kin maida ni babban mutum a zahiri da baɗinin rayuwa. Allah ya miki albarka ya dawwamar da farin ciki a zuciyarki har abada. Ko da duniya ta yi nauyi, kasancewarki a cikin ƙirjina na sa nutsuwata ta tabbata. Wayar ta kife a hankali sai kuma ta kai hannunta ta share guntun hawayen da suka ciko mata idanu. Gabaki ɗaya sai ta ji ma ciwon jikin duka ya gudan mata. Bata cutar da kanta ba, ta fita kicin ta ɗora magungunan sitbar da Hajiya Shuwa ta ban mata. Kuma ta ce ta dinga yi a duk lokacin da haka ta faru har lokacin da komai zai zama jiki. Ta ji kunya sanda take faɗa mata. Amma Hajiya Shuwa ta fuske abinta. Sama ta dawo ta sallah azahar sannan ta koma ta juyi maganin. Sosai ta yi sitbas ɗin nan sannan ta yi wanka ta fito ta gyara jikinta da gidan gabaki ɗaya ta sa ƙamshi ko ina. Fesa ita sai dai idanuwan da suka sha kuka na nan da ɗan fushi. Kwalli ta saka sai ya taimaka ya ɓoye kaso mafi yawa. Yau Jita ba ta jin zuwa gaida mami. Sai kawai ta wuce sashin Ummu. A falon ƙasa ta same ta ita da Nuratu. Ummu na duba wani littafin addini, Nuratu na kallo. Ko kallon inda Nuratun take ba ta yi ba. Ta je jikin Ummu ta kwanta tare da faɗin, "Ummu na, ina kwana?" Fuskar Ummu da murmushi ta ja hancinta kaɗan ta ce mata, "Ina yini dai baby, ko? Ko dai duk daɗin baccin ne?" Dariya Manal tai tana ɓoye kanta a jikin Ummu ɗin. Daidai nan Arke ke sallama shi da Nawara. Zaune Manal ta tashi tana musu sannu da zuwa. Nuwaira ta zo ta ɗan bata runguma sannan ta zauna suna gaisawa da Ummu da ke tsokanarta. Manal kuma Arke take gaidawa. Shi ko da ke dariya da gulmar AA a zuciyarsa ya amsa mata da kulawa. A ransa faɗi yake, wato fitinannen yaron nan ba zai bar yarinyar nan ta huta ba. Dan kallo ɗaya ma Manal ya fahimci ta ji jikinta. Dan idanuwanta ma bai ɓoye kukan da ta sha ba. Dan ma ta saka kwalli a haka. Da ƙyar Nuratu ta gaishe su, shi kaɗai ne ya amsa, a ransa yana mamakin uwar me take a nan ɗin. Nuwaira kan ba ma ta nuna ta san da Nuratun ba. Hirarsu kawai suke da Manal da Ummu. Daga baya Manal da Nuwaira suka tashi suka shiga kicin. Arke kuma ya fice akan zai je ya kunce ma mami ɗauri. Binsa Ummu ta suka fita a tare. Aka ban Nuratu ita kaɗai a falon. Ai kuwa sai ta ji wani irin takaici. Ita fa shi yasa tun farko bata so zaman nan na sashin Ummu ba.
Amma mamanta ta ce dole ta zauna don su samu damar aiwatar da aikinsu da malam ya ba su akan Ummu da Manal. Har ma da AA da shi kanshi Abban. Dole su kame zukatan kowa su samu auren nan a yi daga baya duk rikicin da zai biyo baya sa ji da shi. Ita ma kuma wani fannin nata na son ta ganin AA ɗin. Duk da yanzu yana zirya a sashin mami ma saboda duba ta. AA da ya kasa haƙuri Manal bata kira shi ba, kuma ta ƙi ɗaga masa kiransa ƙarfe 4 ya dawo gidan. Lokacin sun kammala komai suna ƙoƙarin zubawa a kuloli. Nuratu na kwance har yanzu tana kallo. Kawai a bazata AA ɗin ya shigo sai ta ji duk ta rikice. Allah da ta san zai dawo gida yanzu wanka za ta je ta ci kwalliya abinta. Shi ko kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa. Jin muryar Manal a kicin ya sa shi sakin murmushi. Yana jin daɗin yadda ta ɗauke ma Ummu kai kawon girkin nan da take kullum, dama abin na damunsa. Yayi yayi kuma ta daina taƙi. Sai ta ce ba sa son cin abincin masu aiki. Ita ma ba ta so, ya za a yi ta zauna. Dole ta shiga ta girka ai da kanta. Sauran 'yan uwansa ya sha ji su ji suna damuwa akan aikin nan na Ummu. Kamar an faɗa ma Manal ɗin sai ga ta fito daga kicin ɗin tana ‘yar dariyar maganar Antin Nuwaira. Hannunta ɗauke da jog za ta kai dining. Turus ta ɗan tsaya tana kallon AA ɗin. Kamar yadda shi ma yake kallonta da sassanyen kallo. Jiyawa ta kalli agogo. Sannan ta sake juyawa ta kalle sa tare da faɗin, "Tseren ofis ka fara bestie, ƙarfe 4 fa." Shi dariya ma ta bashi, wallahi wai tsere tamkar wani ɗan yaro ya gudu daga makaranta. A mamakin Nuratu da ke kuma a wajen sai ta ga AA ɗin ya saki murmushi mai ƙayatarwa yana nufar Manal. Babu ko tunawa da tana wajen. Ko wani zai iya ganin su kawai ya rungume ta ta baya. Tare da sauke fuskarsa a kafaɗar ta ya sumbaci wuyanta. Ya kai bakinsa kan kunnenta ya gurguɗa mata maganar da ita ma ta bata dariya. Dariya ta ga sun yi a tare ga baki ɗayansu. Mamakin Allah ya cika mata zuciya. Wai AA ne ke dariya haka har haƙoransa a waje. Shin wai mai tsinanniyar yarinyar nan ta yi masa ne haka? Su suna ta wahala kullum da zubin malamai kuɗaɗe amma babu wani ci gaba. Jiba abin da suka sassaka a ɓangaren ta daren ranar amma a banza babu abin da aka fasa. Sai ta ji hawaye ma ya ciko mata idanuwa. Manal da idanuwanta suka hango mata yadda Nuratu ta zuba musu idanuwa cike da gayya. Bayan sun ajiye jog ɗin a tare da AA ta juyo suna fuskantar juna. Ɗan diddige ta ta sumbaci haɓarsa, sai kuma ta kashe masa ido ɗaya ta sumbaci leɓɓansa. Da ya ƙoƙarin juyawa da sauri ya cafko ta ciki-ciki ya ce mata, "Kin ma isa ki min ɗan kaɗan ki gudu?" Dariya Manal ta sanya tana ƙoƙarin ƙwacewa. Shi kuwa ya manne ta da tebul ɗin dining ɗin yana ƙoƙarin kai leɓɓansa kan nata. Ita kuwa ta sa hannu tana karewa tana ci gaba da yin dariyar ƙular da Nuratu. Gyaran murya Arke da basan da shigowarsa ba yayi. Dakatawa AA yayi wani irin lo da idanuwansa. Irin na ɗan yawon nan ya katse min jin daɗi. Sai kuma ya ɓata fuska kamar ba shi bejo yana kallon Arke ɗin da harara. Ita dai Manal ta samu ta zille ta gudu. Shi ma Arke ɗin kallon AA ɗin yake cikin ɗage gira da shaƙiyanci. Cike da ƙara balla masa harara AA ya ce masa, "Kai dai wallahi an yi kawun banza." Kallonsa Arke ya ce masa, "Ko ba kawun banzan ba, idan ni kawun banza ne kai menene naka suna? Ɗan iskan yaro ka zo ka matse yarinya a sashen mamanta ko kunya ba ka ji? Jarababbe kawai." Cokali AA ya zara da ke kan tebul ɗin ya wulla masa. Arke ya kauce yana dariya. Murmusawa shi ma AA ɗin ya ba tare da ya sake cewa komai ba ya nufi ƙofa. Binsa Arke suka fice a tare. Wani irin takaici, bakin ciki da ƙunar zuciya Nuratu take ji. A ranta ko ayyanawa take ba za ta iya ci gaba da zama a sashin nan ba. In ba haka ba wata rana sai ta burburma wa Manal wuƙa wallahi. Sai dai ita ma a kashe ta. Alhamdulillahi mami dai an kwance karaya. Da haka Anti Babba ta wuce. Mama Sahiba kuwa ta ce sai nan da kwana 2. Amma a washe gari ita ma za ta bar gidan, gidan Hajiya Turai za ta yi kwana 2. Antin ta ce ita ta sani wannan ita dai ta wucewarta. Dan AA da kansa ya siya mata tiket ya kuma yi mata tsaraba mai yawa ba tare da sanin ko momi ba.
Ita ma sai da aka kai ta airport ɗin ne direba ya bata ya ce in ji AA. Ya kuma bata wata leda ya ce in ji Manal. Jita ga baki ɗaya kunya ta ƙara kama ta. Dama gashi Ummu ta cika ta da abin arziki. Ita kuma ta saka Fauzan da babban yaya suka yi mata. Ita ko wadda ta yi wahalar jinya ma da faɗa suka rabu, wato mami. Saboda ta sake mata nasiha akan al'amarin Ummu da Manal. Mamun sai ta birkice mata. Sai kawai ta ƙyale ta ta bi ta da addu'ar Allah ya ganar da ita gaskiya kafin lokaci ya ƙure mata. A ranar maman Sahiba bata wuce gidan Hajiya Turai ba sai washe gari. Sai dai kafin ta wuce ɗin ne saƙon Sille ya sake iske mami a karo na biyu. Tun kuma farar safiya. Saƙo ne da ya ƙara birkita ta fiye ma da wancan karon. Dan ya ce ma yana son su haɗu. Sannan kuma yana son kuɗi miliyan 10. Idan za ta taho, adires ɗin da ya rubuta mata ta zo masa da su. Idan ba haka ba kuma shi zai zo gidan Darma ɗin da kansa ya amsa. Kuma sai ya nakasta rayuwar AA ta wani ɓangaren don ta tabbatar ba da wasa ya zo ba. Zufa sosai mami ke yi a zaune, jikinta na rawa. A cikin wannan yanayin ne maman Sahiba da ta je suka gama ƙulle-ƙullensu da 'ya'yanta. Dan har Sahiba an bar mata abin da za ta dinga saka ma babban yaya a abinci. Don haka ita ma za ta mai da hankalinta a sashen Ummu. Inda ta ga yanzu a can yake cin abinci, ta shigo ta samu mami. Sai ta tsaya tana mata kallon mamaki. Sai kuma ta ƙaraso ta ce, "Anti, wai lafiyar ki kuwa? Sai zufa fa kike yi, ga jikinki na rawa." Miƙewa mami ta da ƙyar ta iya faɗin, "Ba komai," ta wuce bedroom ɗin ta fu. Maman Sahiba da mamaki ya cika ta tai ga sake tana kallon ƙofar. Sai kuma ta taɓe baki ta gyara zama ta hau cin naman da mami ta saka aka gasa mata za ta ci. Ita fa wallahi irin wannan cin daɗin yasa idan ta zo gidan nan ba ta son tafiya. Kai kawo momi ta shiga yi a bedroom ɗinta. Karo na farko ta ba ma ƙwaƙwalwarta damar yin nazari akan wannan mai turo mata saƙon. Dan ya kamata ta san ma wane ne shi. Saboda idan za ta auna da hankalinta abin da ya turo mata, ko yake mata barazana da shi, ta ajiye shi ne a cikin duhun da babu wani mahalukin a duniya da ya taɓa sanin ko da labarinsa. Hatta kuwa da kakanta da babanta da suke kwana suke tashi a gida ɗaya a lokacin. Kai, hatta da Junaid ɗin kansa.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.